Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa. Yaya wannan wata mai alfarma, mai albarka? To, Allah ka sada mu da ni'imomin da ke cikin wannan wata, amin. To, a yau za mu tashi ne daga inda malam yake mana bayani akan cewa al'umma, musamman ma malamai, suna da ƙarancin ilimi akan abin da ya shafi siyasa ta duniya, wato world politics, inda yake danganta wannan cuta da ake fama da shi. Kar mutane su yi mamaki, nan gaba idan bincike ta yi bincike za a gane cewa akwai fa hannun siyasan duniya a ciki da makamantansu. To, malam ya faɗaɗa ainihin bayani a cikin wannan shiri da za mu ainihin kalla yanzu. Malam, gare ka.
In ya ce kaza za a yi, a yi. In ya ce baya son kaza, dole a bari.
Wayan suna ganin shi ne asalin musabbabin wannan, ba wai irin annoba da aka saba daga Allah ba ne.
Shi ne asalin magana. Mafi yawancin malamai da suke ta magangana ba su san harkan world politics ba. Ana jingina abin kawai direct daga addini, ba haka ba ne. Siyasan duniya ne Kwarai sosai.
ya haifar da wannan.
Saboda me? Idan baka manta ba, ba sai mun kuma baya ba, amma mun yi bayanin asali a yadda ake gogoriyo tsakanin Amerika da Rasha, kuma ko su masana sun san haka din ne. So abubuwan yana ana modernizing nashi, ana canja salon tafiyan.
Wato yadda irin zamanin da ya zo haka za a zamanantar da shi.
Yawwa, kaga Sheikh Darwin da wannan kalma da muka yi magana tun baya, ba su nuna dole sai an rage population, a yi abin da mutanen Asiya za su ta mutuwa da mutanen Afirka ba?
yawan mutane,
Ba mu yi bayani can baya ba? Saboda in ba a haka ba za Turai ba za su samu mulkin duniya ba. Yanzu waye Turan ne? A Amerika ce. Ba an ce an talidda ammatu rabbataha ba, baiwa za ta haifi uwar gijiyarta. Yanzu Amerika, Ingila ita tare ni Amerika, amma Amerika yanzu ai ita ce kuma uwar Ingila a duniya.
To, kaga ko fassara wannan abin ya fito.
To kaga fassara ya fito. To saboda haka a Amerika, kaman baya da muka yi bayani, tana ɗarɗar akan harkokinta na economy.
Tattalin arziki.
After now, America ita ce wanda take da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, number one.
Har yanzu.
Har yanzu ita ce. China dama ita ke binta. Aka ce to, masana suka ce a shekara 2024 China za ta zama ita ce mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. To America suna da tabbacin waɗannan bayanunnukan da masana suke yi.
Kuma sun yadda.
Sun kuma yadda. Kuma akwai abubuwan da mutane ba su gane ba. Ko ka san cewar suna amfani da taurari?
Su Americans?
Dukansu.
Taurari kamar yaya?
Yawwa, ma'ana suna irin shiga shige-shige na bincike-binciken me za a yi yau, gobe me za a yi jibi, waye ke gaba, gata waye ke baya, yaya za a yi a bankaɗe wannan ya koma wanda zai wuce kai ka wuce. Suna da belief da wannan. Kai ka ɗauka koko mutane sun ɗauka Turawa ba sa irin wannan tsabe-tsabe, suna yi.
Suna irin nasu.
A irin namun ɗin. Ai duk ɗaya ne abin.
To, kowa dai da hanyar da yake bi ne.
Yawwa.
Eh, kamar ciwon kai ne, wanda zai ce in ka shafa kaza za ka warke, wanda zai ce an ka sha kaza za ka warke. Duka dai ma'ana dai a warke.
To bari in gaya maka, hatta wanda zai zama shugaba sun sani.
Su America?
Sun sani.
To fa.
Suna yin haka ɗin.
To.
Yauwa, idan wanda shi yake ganin bai sani ba, to ba dole ba, ai dama ba wai dole ne sai ka san kowane abu a duniya ba. Kuma in kai baka sani ba, ai wani ya sani.
Kuma dan baka sani ba za ka ce ƙarya ba ne.
Ba za ka ce ƙarya ba ne, saboda ilimi yana da faɗi. To don haka duk abubuwan suna bin shi ne step by step, suna observing akan abubuwan da ake gaya musu zai zo ya kasance. Suna bin, in ba ku yi kaza ba, kaza zai faru, su wane za su zo su yi beating ɗinku. Duk suna da information ɗin fully a kan wannan. To don haka ka san ai game da harkan kasuwanci, J5 da aka ce abin nan.
5G.
5G da aka ce. To ai according to computerizing ko? So yana gudun J abin nan Wato yana gudun a sakan ɗaya yana gudu, wato kaman ya zan fassara maka ne da Hausa, wato gudun shi a cikin sakan ɗaya yana gudun wani zango 10.
5G. A sakan ɗaya.
A sakan ɗaya.
Ƙet na agogo ɗin.
Yawwa, to sai ita kuma China sai ta ƙirƙiro nata 5G. Sai ta ƙirƙiro nata, shi kuma yana gudun zango 1000 a cikin sakan ɗaya.
Kaga ya ninka wancan so 100 kenan fa.
To wannan duk dai harka ne na economy, saboda kaga in ka kula kamfanin Facebook da Google da YouTube and others, ai duk America, yan America ne, duk na America ne. To yanzu gashi China ta ɗauko wayannan abubuwa wanda ta fito tana ƙoƙari daga nan zuwa 2027 abubuwan za su kankama. To don haka sai suna ganin cewar maganan fa da ake cewa China za ta zo ita za ta koma ta yi beating fa ya zai tabbata. Akwai wannan. Sannan me yasa ciwon nan daga China bai dire ko ina ba sai Japan? Japan kuma kawar America ce, suna da activities a Japan, America. Daga America me yasa bai, daga China me yasa bai taho India ba, tunda India ta fi kusa da China? Wannan abin tambaya, masana na tambaya akai.
Kamar a ce ciwo ne daga Kaduna kawai sai a ji shi a Lagos.
Madalla.
Maimakon ga Katsina ko Kano.
Ya kamata a ce To me yasa kawai ba a ji shi ya bulla a India ba, sai aka ji ya bulla a Japan? Saboda a Japan America na da activities a Japan. Anya wannan ciwon ba daga China ba ne suka kirkiro shi?
Mutane ake hasashe.
Abinda mutane masana suke magana a kai. Daga Japan me yasa ya taki tafiya wani guri sai ya tafi Koriya ta Kudu? Koriya ta Kudu yar gidan America ne, suna da activities, haɗin gwiwa tare da America da Koriya ta Kudu.
Wato duk wannan hasashe ne na masana.
Yawwa, daga nan shine sai ya tafi Turai ciwon. Ya aka ya je Iran? Duka wannan akwai question mark. Daga nan shine yawan watsu. Me yasa ya tsananta a Italy? Daga nan sai ya zo ya kawo ya dawo America. To amma kuma kada ka manta Allah na cewa zahar al-fasadi fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Barna ta bayyana a tudu da sarari saboda abin da mutane suke aikatawa. Wannan barna da ta bayyana, wannan ciwo ai barna ne. Kaga dama long time ago Allah ya riga ya san, kamar yadda muke magana, komai an riga an programming nashi ne.
To amma akramakallah, wayansu kuma su sai suke danganta wannan abin da addini, cewa an yi ne domin a raunata wayansu mabiya addini kasatan.
Za mu zo a kai.
To.
Ai maganan ba za ta ƙare yau ba.
To.
Akwai wannan magana na abin nan yaƙi na abin nan matsalan yaƙi na tsakanin addini. Amma ka san yanzu ba yaƙi ne ake yi da bindiga ba, ba kuma za a ci gaba da yaƙi da bindiga ba. Akwai wannan Albert, masanin physics, wanda yake maganan cewar idan har duniya fa ba su taka tsantsan ba, ba yaƙi da bindiga za a yi ba, za a koma yaƙi da nuclear bomb ne. Yana gargaɗin duniya kar su ɗauki wannan mataki. To wala Allah sun canja abun.
Alhamdulillahi, wannan tambaya za mu ije ta ne ina ganin a lokaci na gaba mu ga yaya ainihin al'umma ko kuma in ce wa'insu suke ganin cewa wannan abubuwa dai ma dai ana yi ne domin a rage ainihin mafi yawancin Wani ɓangare na al'umma, domin ana ganin suna ta hayayyafa. Amma dai kuma menene, a kasance tare da mu a cikin shiri na gaba. Muna fata za a ci gaba da subscribing, ana liking, ana commenting ɗin Salinga TV 1. Mun gode ƙwarai da gaske, mu sha ruwa lafiya.